أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهدي الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن محمدا صلى الله عليه وآله عبده ورسوله. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. إنا لله وإنا إليه راجعون، إنا لله وإنا إليه راجعون، إنا لله وإنا إليه راجعون. وسيعلم الذين ظلموا أي منقلب ينقلبون. السلام على الحسين، السلام على علي بن الحسين، السلام على أولاد الحسين، السلام على أصحاب الحسين، السلام على الأرواح التي حلت بساحته. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أعظم الله أجورنا وأجوركم بمصابنا بالحسين عليه السلام، وجعلنا وإياكم من الطالبين بثأره مع ولي الإمام المهدي من آل محمد عليهم الصلاة والسلام. Kamar yadda mai gabatarwa ya gabatar, muna farkon wata na watan musulunci na farko, shine al-Muharram. Kamar yadda aka sani, jerin watanni a wajen Allah ta'ala watanni 12 ne, kamar yadda Allah ta'ala din ya bayyana, manzansa sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallama yayi bayani. Inna iddatash shuhuri inda Allah 12 shahran fi kitabillah yawma khalaqa as-samawati wal ard minha arba'atun hurum dhalika ad-dinul qayyim wala tadhlimu fihinna anfusakum, zuwa ƙarshen aya. Allah ta'ala na cewa ƙidayan watanni a wajen Allah guda 12 ne, tun ranar da Allah ya halicci sammai da ƙasai. Lokacin da Allah ya halicci sammai da ƙasai, ya rarraba kwanuka suka zama na shekara, suka zama watanni 12. Watanni 12 nan, na farkonsu shine al-Muharram, ya ƙare da Zulhijja. To mun ga ƙarshen Zulhijja na shekarar ta gabata 1443, 44. Yanzu mun shiga na 45 kenan ko? Eh, da 45. Wannan shine ya daidai da 2023 miladiya, haihuwa Annabi Isa alaihi salatu wasalam. A wurinmu al'umman musulmi, komi muna yin shi ne bisa koyarwa. Komi ne zai zama bisa koyarwa. A misali, kidayan watanni ma addini ne. Shi yasa Allah ta'ala ce zalika dinul qayyim. Bayan ya faɗi ƙididdigan watanni 12, ya faɗi kuma a wajen Allah haka suke guda 12, haka suke a sama, haka suke a ƙasa, haka suke tun farko, kuma haka za su ƙarata har ƙarshe. Saboda haka a wurinmu hatta ƙidayar watanni to sunansa addini. Allah ta ce zalika dinul qayyim fala tadhlimu fihinna anfusakum. Wannan watanni, akwai watanni guda huɗu masu alfarma, minha arba'atun hurum, su ne shi wannan al-Muharram din da kuma Zulqa'da, Zulhajji, al-Muharram da Rajab. Wayannan watanni guda huɗu masu alfarma, wayanda aka lullunka lada in an yi aikin alkhairi a ciki, kuma a ƙara kaso na laifi in mutum ya aikata, saboda alfarmar su watanni ɗin. Saboda Allah ta'ala ce kar ku zalunci kawukanku a cikin wayannan watannin da sauran watannin ma baki dai, don ba wani watan da aka ba da daman a saba Allah a cikinsa ko a yi ba daidai ba. To sai Allah ta'ala bayan ya gama wannan bayani sai ce zalika dinul qayyim. Wannan shine miƙaƙƙen addini, wato addini miƙaƙƙe wanda ba wannan ba, abinda ba wannan ba, ƙidaya da ba wannan ba, to fanɗararriya ce. Da ƙidayan nan ta bature ce ko ta wata al'umma ko ta wata ɗa'ifa ta jama'a, ƙidaya ta za ta zama ba ita ce dinul qayyim ba. Ta mu ƙidayan da kuma kiyaye dokokin da aka shata a ciki, zalika dinul qayyim fala tadhlimu fihinna anfusakum. Kar ku zalunci kawukanku da warware umarnin Allah ko kuma keta umarnin Allah madaukakin sarki, kamar yin yaƙi a cikin watanni masu alfarma, wanda wani abu ne yanzu an ma manta da shi. Maganan cewa kar a shekar da jini a cikin wata mai alfarma, yanzu wannan maganan ta zama cikin Qur'ani kawai take.
Cikin Alkur'ani ne kawai Allah Ta'ala ya haramta zubar da jini, kuma in ka karanta yana nan, watannin nan na nan, kuma Allah ya bayani a kansu, amma a rubuce. A aikace fa, ko yau an zubar da jini, yau jiya an zubar da jini, yau an zubar da jini, gobe ma za a zubar da jini har zuwa ranar 30 ga wannan wata na mai alfarma. Watan da ya shige na Zulhijja shi ma mai alfarma, an zubar da jini tun daga ɗaya gare shi har zuwa ƙarshen sa. Haka Rajab, haka Zulqa'ada, dukkan watannin nan ba wanda ba a zubar da jina ne ba, kuma na da gangan, kuma ba dalili. Wannan yana daga cikin munanan al'amura da sukan biyo baya idan musulmi ba su yi iltizami da addininsu ba. Idan musulmi ba su yi iltizami da addininsu ba, to abin da zai faru kenan, kashe-kashe hatta cikinsu, ba cikin wa'yansu ba, har cikinsu ma. Don abin da aka har musulmi su yi shine su zubar da jinin wa'yansu. Fala tazlimu fihinna anfusakum, kar ku warware alƙawari ku zubar da jinani, ma'ana kar ku yaƙi, kar ku kashe kafirai, kafirai mushrikai da kafirai da sauransu, kar ku kashe su a cikin wannan watannin. Sai ce wa in qataluukum faqatuluhum, in ko suka yaƙe ku ciki, to sai kuma ku yaƙe su, in su suka yi sai ku ku musu. To yanzu abin da ke faruwa a cikin ƙasashen musulmi a wannan yanki namu ma musamman inda muke zaune shine babban misali, irin nan yankin Katsina ɗin nan, da yankin Zamfara, da yankin jihar Neja, da Kaduna, da irin yankin Maiduguri, da sauran yankuna daban-daban inda jinanan musulmi ke ta kwarara ba san dalili ba. Su ba san dalilin ta yasa ake kashe su ba, su masu kashewan su ma ba san dalilin yasa suke kisan ba. Wanda ya sa su ko wanda ya kawwana su ko wanda ya samar da su, shi ya san dalilin da yasa ake kashe-kashe. Wanda ya samar da su da abin da yake nufi, shi ya san dalilin da ake kashe-kashe. A Syria, a Libya, a abin Afghanistan, Somalia, Sudan yanzu, wurare daban-daban, wurare daban-daban. Wannan ba kuma wani abu ya ja wannan abu ba illa sakin koyarwar addini da abin da manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa sallam ya yi wasiya da shi tun farko. Wasu wannan wasiyan da manzon Allah ya yi cewa ga wanda za a bi bayansa, da Allah ya sa an yi iltizami da wannan wasiya ta manzon Allah, da la'alla ba mu ga wannan kashe-kashe ba, da ba mu ga wannan kashe-kashen ba, domin za mu ga adalci, domin za mu ga abin da yake wato ainihin shari'a ta musulunci, ta hankali, ta ilimi, ta wahayi, sabkakkiyar shari'a, abin da za mu gani kenan. To amma abin da ya faru, kamar yadda za mu zo kansa insha Allahu, sai ya haifar da abin da ya haifar da shi, wanda kuma ya jefa al'ummar musulmi cikin wannan hali. Gashi nan cikin ba a san ranar fitar shi ba, sai ranar da mai al'amari baki ɗaya ya bayyana. Imam Mahdi salamullahi alai, wanda zai zo gyara wannan duniya kamar yadda aka cika ta da zalunci. Kidayan watanni, kamar yadda na ce, addini ne mu a wajenmu. Ka ce al-Muharram, Safar, Rabi'u Awwal, Rabi'ul Akhir, Jumada al-Ula, Jumada al-Akhira, Rajab, Sha'ban, Ramadan, Shawwal, Zulqa'ada, Zulhijja ko Zulhajji, duk ana faɗa. Wani su ne watanni guda 12. Nan ba laifi in ka ce al-Muharram, sai ka ce yau mu ce muƙaddara da ke akwai ɗan bambancin kwanukan kidaya ko wasu ɗaya, wasu biyu. To in aka ce 1 ga wata ko 2 ga wata, sai kuma a ce 19 ga Julai ko kuma 18 ga Julai misali, ko yau ba laifi da wannan, ba laifi da. Amma dogaro da wani wanda ba namu ba, to barin wata koyarwa ce ta addini. Idan in ka kidaya da watannin musulunci za ka samu lada wurin Allah, to in ka kidaya da wani sawa shi kuma fa, wa zai baka lada? To ka gani. To in aka waye gari aka je alkiyama, sai mutum ya ga lada kidayar watanni da sunan musulunci yadda Allah ya tsara, yadda annabi ya yi, sai mutum ya ga tulin ladan, shi kuma nan ya yi da wani lissafi na daban. To waye hasara? Wa zai ce yatsa? Yawwa, tunda an ce addini ne, ma'ana yana da lada.
Kidayen na da lada. So in aka je gaban Allah sai zama mutum bai ga ladan kidayen watanninsa ba. Shi ya yi kidaya ne da wasu watanni na daban, kila ma sunayen gumaka ne, kamar su abin nan mai sunansa Maris, kamar su suke March, April, May, June, July, Augustus. Augustus ma sarki ne, ai mutum ne shi, sarki, sunan sarki ne Augustus, sarkin Rome wanda ya shahara. To kaga sai lissafi da wasu watanni na daban. Amma kamar yadda muka ce, ba laifi da lissafin watannin don ka faɗi wasu daga baya domin ma'abuta wannan su fahimta wanda kake mu'amala da sun daga mu'amala da mutanen duniya ne. Yauwa, in ka ce yau 1 ga wata ko 2 ga wata, to kuma sai ka ce yau kuma 19 ko 18 ga watan Julai, saboda ma'abuta Julai su san watan da ake ciki, ko ba gaba ne? Yauwa, ma'abuta Julai, ko ka rubuta sai kuma ka rubuta daga ƙasa. To galibin mutane shi wannan kidayan ya buyar musu, ya buyar musu. Sai ga mutum ya kamata a ce ya san al'amarin. Da muke magana da wani babban mutum haka, cikin maganar da yake, wani yana tambaya ne, kamar yana tambaya ne akan wani kina kama shi, ni na fa kawo labarin wani babban mutum ya yi ritaya, babban mutum ya manyanta, shine ya samu dan uwa ya sa shi a falonsa suka yi magana, ya ce mishi, wai da Allah da Annabi, wai abin da ake faɗi azabar kabarin nan da tashin kiyama da gaske ne? To ka gani malam, da gaske ne kuwa za a yi tashin kiyama, akwai azabar kabari? Wannan babban mutum ne kusa da kabari yake, amma yana tambaya. To kaga wannan me aka ci riba? To ka gani, to ka gani. To haka abubuwan suke tafi. Akwai shi yau sai yake ba mu labari, yace yana zaune ana tafsir, ana yin tafsiri nan wurin wani babban mutum, ana malana ta tafsiri, sai aka zo kan ayar gado, sai Allah ta'ala yana fassala yadda za a yi gado, ga na uwa, ga na uba, ga na mata, ga na 'ya'ya, ga wannan in wannan na haka, yadda dai Allah ya kasa lizakar misal hadal unthayn. Wasu tashi zaune ya ce, to ya za a ce abawa na abawa ne, alhali ga yadda ya yi ba a kwashi abinta a bata mata ita kadai. Shi yana ganin ba daidai ba ne Allah ya haka, an zalunce ta, a kwasa a bata kawai. Shi kaga shi ne hakan zai ko? To in aka ce shine shugaban musulunci ko shugaban musulmi ko shugaban al'umma, ina za mu rami? To shine halin da al'umma ta tsinci kanta a cikin sakamakon sakin koyarwar addinin musulunci. Saboda haka kuma yanzu da a ce yanzu farkon yau 1 ga watan Januwari, wayyo Allah, da ka dinga jin ana halba wannan abu mai tartsatsin wuta, ana harbawa, ana taya juna murna, happy happy new year, happy new year. Amma zuwa wanda ya san wata new year ta kama ta musulunci, ba wanda ya san. Na ji malamai kanikawa suna ta ƙoƙarin su sassaita abubuwa. Ai ba ku da wannan bayanin. Wanda suke malaman da suke ƙoƙarin su sassaita, su ce ai shi ita hijira ga shi kaza, hijira ga shi kaza, hijira ga, suna ta ƙoƙarin su abinda ba su da shi rubuce, ko ba ba shi a rubuce. Kawai dai malami zai zanna ya kawo hikimansa da waye da sauransu. Kamar da wannan magana cewa inna iddatu shuhur inda Allah 12, alqur'ani ne. Kamar manzo Allah da ya tsaya gaban mutane ya ce musu wani wata ne wannan? Suka ce Allahu wa rasuluhu alamu. Ya ce wannan watan Zulhijja ne. Wace rana ce wannan? Suka ce Allah da manzo ya sani. Ya ce wannan ranar Arfa ce. Wani gari ne wannan? Sai ce Allah da manzo sani, wannan Maka ce. Ya ce to alfarman jinananku da dukiyoyinku kamar alfarman watan ku wannan da ranar ku wannan da wannan mahallin, yadda suka haramta a zubar da jini ko a ci dukiyan wani ko a zalunci wani, to haka haka yake, wato alfarman waɗannan kwanuka da watanni din. Saboda kaga mu a wurin komai muna da dalilin su, muna da shi rubuce. An lura ai. To yanzu da a ce watannin baturi, watan baturi ne ya kama, sabuwar shekara ce, to da ka ji niw ya hadda kyaututtuka, hadda kyaututtuka, ana ta kyautan New Year, New Year, New Year da sauransu. To in tafiya ce tafiya, wata rana za a waye gari musulmi sun manta ma'anan wannan, sun manta ma'anan ita shekara din. An lura ai. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam har ya bar duniya da wayannan watanni yake lissafi na musulunci. Haka kuma wanda suka biyo bayansa, wanda suke riko da addini, to da watan musulmi suke rubutu, da watan musulunci suke rubutu.
Amma da yanzu Bature ya zo ya canza mana thakafa, ya canza mana tunani, ya canza mana mahanga, ya canza mana komai. Yanzu mu Turai ne. Yanzu muna ƙoƙarin mu koma Turawa ne. A lokacin da Turawan ke ribas kuma, yanzu Turawan na ribas ne. Kana kallon sites daban-daban, kana bincike, za ka ga cewa Turawa na ribas. Talakawa amma, banda hukumomi, talakawa suna ribas ne. Yanzu suna ta musulunta ne, ana ta musulunta har abin ya zama kaman wani zahira, phenomena. Shine zahira ko phenomena, zahira ita ya zama to zahira, wani abu wanda yake bai kaman wata al'ada, har da ƙananan yaran ba su balaga ba duk suna ta musulunta, suna ta musulunta, mata musamman, da profesoshi da daktoci da injiniyoyi da manya-manyan masana da ma fada-fada da bishop-bishop suna ta musulunta ko ina a faɗin Turai. Liyuzhirahu ala dini kullihi.
Salatu ala Muhammad wa ali Muhammad. Salli ala Muhammad ali Muhammad.
Saka yanzu duniya na ta karɓar musulunci ne, har ma sun fara jin tsoro, sun fara magana a kai, suna cewa addinin musulunci nan da 2050, nan da shekara 30 da 'yan kai, to za a wayi gari addinin musulunci ne na ɗaya a duk duniya, ya zama shine addinin farko. Yanzu kam lalle shi kamar shine na biyu ko na uku ma. Akwai addinin Hindu da sauran wanda ke da yadda yawan mutane da miliyoyi. To zai zama addinin musulunci ne ɗaya a wasu ƙasashe ma, kamar Faransa da Ingila da sauran ƙasashe, zai zama kamar shine addini na farko ko na biyu a ƙasashe din wanda su an tabbatar cewa ma daga nan zuwa 2030 to ana kan kunnen doki tsakanin kuma 'yan ƙasa ɗin ba baƙi balle a kore su. Saboda haka akwai fata cikin wannan addini, akwai fata mai yawan gaske. To wannan kenan dangane da 1 ga watan Al-Muharram, dangane da abin da ya shafi kidaya da kididdigan hijira. Mutum zai yi kidaya kamar da muka ce, ba laifi in ya gabatar da na musulunci, to kuma ya gabatar da wani wanda za ma'abutan wannan za su iya ganewa. Akwai watannin da ake ce ma watannin abin nan Qibt ko Aqbat, akwai watanni na Farisa wanda su lissafi wanda suke lissafin su, akwai watanni na Turawa, akwai watanni na China, akwai watanni na watanni daban-daban, ko za suna da kalandar su da yadda suke lissafin su. To amma ya kamata shi musulmi maimakon ya je kwaraka, ya tsaya gidansu, ya ci tuwon gidansu, ko yawwa, in ya ci tuwon gidansu ya ƙoshi, sai ya je ya karɓi ruwa in yana so ya sha. Ma'ana sai ya ce to shikenan, wannan shine kaza ga watan musulunci, kaza ga watan kaza. In China yake sai ce kaza ga watan su, in abin nan Paris yake sai ce kaza ga watan Tir, ko kaza ga watan kaza, ko na mai kama da haka. To haka tsarin musulunci ya kamata ya kasance. Musulmi ya zama ya kiyaye huwiyarsa. Huwiya shine identity. Musulmi ya kiyaye huwiya. Menene ma'anar huwiya? Shine identity. A san ka, a san kai wane ne. Ya zama da identity ɗinka za a gane ka. Lokacin kunya ni musulmi ne ta wuce. Lokacin kunyan kana kunyan budurwarka ta ga za ka ɗauki wannan buta kai alwala, ko abokinka, ko wani abokin karatunka, ko wani wanda kuka tashi tare, ko a ga za ka ɗauki abin alwala ko ka shiga masallaci, ko wannan duk lokacinsa ya riga ya wuce. Yanzu lokacin ɓaro-ɓaro ne, kowa da ya fito da identity sa. Tun da dai har za a yi zaɓe based on identity, to lalle lokacin bayyana da identity ya zo. Ko da aka yi zaɓe, an yi zaɓe tsakanin Kirista da Musulmi, ko ba ka aka yi zaɓe ba a ƙasar nan yanzu sun fito da wannan. To kaga me za ka ɓoye identity ɗinka? Kai musulmi ne. Kai musulmi, ka bayyana da identity ɗinka. Ba lokacin ɓoyen musulunci ba ne, lokacin bayyana musulunci ne yanzu. Wannan kenan. To dangane da munasaban Al-Muharram, wadda ke munasaba ce sananniya a duniyar musulmi baki ɗaya, ba duniyan magoya bayan gidan Annabi sallallahu alaihi wa alihi ko kuma duniyan Shi'a ba, wanda su suka fi ihtimami da kulawa. Amma ban da haka nan, dukkan al'umman musulmi sun san wannan wata, sun san abin da ya faru a ciki. Har ma munan akwai wasu al'adu sanannu da ɗaɗɗu da aka saba da su, wanda ko da ke sun yi rauni yanzu, wanda akan yi kaman abin da ake ce ma wawo ne ake cewa ko? Wawo ne wanda yara ke hura wuta da daddare ranan 10 ga wata kenan. Ana kunna wuta, ana watsi da wuta, ana shi yaro bai san me ake ba, bai san ma'anan wannan ba.
Ashe abin ya faru ne lokacin da aka kunna ma tantunan Imam Husaini wuta. Aka iyalansa suka fito suna gudu cikin daji, sun ɗumauta, ba san inda za su nufa ba. Ga wuta, ga wuta bayan su an kunna musu, gaban su ga takuba. Maza da mata, ƙananan yara da matan aure da barorinsa sun rasa ina za su sa gaba. To shine Banu Umayya suka ɗauka suka maida shi idi wanda suke yi. Amma ko wata rana suna ce mata ranar cika ciki, kamar ita ce wannan daren 10 ɗin nan, wanda wai wanda bai cika cikinsa ba gobe kiyama za a cika masa da wutan jahannama. Ba gaskiya ba ne, ba gaskiya ba ne. Banu Umayya ne suka kirkiro saboda su mantar da mutane aika aikan da suka yi. Sun yi aika aika a Karbala, sun kashe Imam Hussein, sun kashe 'ya'yansa, sun kashe sahabbansa da almajiransa, sun kashe mutane da yawan gaske, sun tsintsinke kawunan, sun sossoke ga masu, sun yawo da su a ko'ina, ana kiɗi, ana shan giya, ana rawa. Saboda haka da shekara ta dawo suka ga mutane sun fara juya musu baya, fuskoki sun ɗaure, to sai suka kirkiro bukukuwan da za su mantar da mutane, wanda daga ciki har da maganar cike ciki. Suka kawo fatawoyi daban-daban. Akwai wani littafi ana ce mashi Sauma Ashura, Sauma Ashura sunansa. Ya ƙaryata dukkan wani hadisi, kuma da hadisan sunna, ba hadisan Shi'a ba, hadisan sunna. Zai ce duk abin da aka ruwaito na azumin Ashura, abin na Ashura, ƙarya ne, babu ai azumi domin wannan ranar, ba wannan, babu wannan hadisi din. Banu Umayya ne suka kira. Na'am, idan mutum zai azumi tun daga yau 1 ga wata har zuwa ƙarshen wata da niyan azumi kamar yadda aka saba na nafila da neman lada, zai samu lada, zai samu lada. Amma da niyan wannan da suka kirkira cewa in an yi wannan azumin za a samu azumin abin, akwai abin Tasu'a da Ashura ko yau suka ce Tasu'a da Ashura. Lalle wannan hadisi akwai alamomin tambaya akan sa ƙwaran gaske, da yawan gaske. Ko hankali ma, hankali ma da in ka sa hankali ma, ba zai yiwu ya zama ranar da annabi ke bakin ciki baran nan ake azumin murna, kuma ran nan ne wani shekari ne sallah, a cika ciki, a sa sabbin kaya, a yi murna, kuma annabi na bakin ciki. Zai yiwu? Ba zai yiwu ba. Da manzon Allah na nan tare da mu da gangan jikinsa mai albarka, to ranan za a ga manzon Allah fuskarsa ta ɗaure, kuma cikin damuwa, kuma cikin bakin ciki, saboda an kashe masa yaya a wannan ranar in ta zagayo. To amma sai zama ranar murna kenan. To wa ke yin murna din? Akan me ake yin murna din? Har da cika ciki, ana cika ciki, ana ta abin nan. To Allah shi yafi, an dai cika ciki ko an cika cikuna. To Allah shi yafi, ya yafe abin da aka yi cikin rashin sani. Saura kuma ɗaukar matakai na ƙoƙarin sanin me ya faru a ranan. A karanta masu cika cikin nan, a karanta musu abin da ya faru ranar 9 ga wata da ranar 10 ga wata. Su zo a karanta musu abin da ya faru daga littattafan Ahlus Sunnati wal Jama'a. Su zo a karanta musu me ya faru a cikin Tarihin Tabari, ko kuma Bidaya wan Nihaya, ko kuma nan, ya sunan littafin nan na nan, haba, ba ni sunansa, Al-Ahkamu Sultaniya, Al-Ahkamu Sultaniya, ko wani mai kama da haka, irin wa'annan littafan. Su zo a karanta musu me ya faru ranar Tasu'a da Ashura, kuma su ga ya cancanta a yi azumin murna ko a cika ciki ran nan ko a yi sabbin kaya. In kuma mutum ahalin karatu ne, don Allah ya binciki wani littafan, ya ɗauko ya karanta, ya ga wannan ranar menene ran nan. Wannan rana ta 9 ga wata, ran nan ne Imam Hussein alayhi salam ya kwana kuka, ya kwana sallah, ya kira sahabbansa ya ce, na yafe muku, kowa ya kama gabansa, ku shiga daji, ga dare ya, kowa ya kama gabansa, ni kaɗai suke nema, in sun same ni kowa ya huta. Suka ce ba za mu tafi mu barka ba nan ba.
هل من ناصر ينصرنا؟
لبيك يا حسين، لبيك يا حسين، لبيك يا حسين. In mun barka nan wurin, me za mu gaya wa manzon Allah? Me za mu gaya wa annabi in mun tafi mun barka? Ba za mu tafi mun barka ba. Da gari ya waye kuma ranar 10 ga wata, me ya faru? Su zo su ji me ya faru ranar 10 ga wata. Shi wannan abin da ya faru, kuma mu kaddara abin da ya faru nan, idan ana gobe suna gidanka, ana gobe suna, ai ranar murna ce ko? Ko gobe ɗaurin aure, kuma an ɗaura auren ma, ana cikin walima, Sai baba ya mutu ran nan, to yaya za a yi? Murna ta tashi. Idan ma ana ganin cike ciki da sabbin kaya da wane ne ranar murna ce, to sai aka ce ran aka yanka ɗan annabi, ‘ya'yan annabi ranar da aka yanka su, to ya ta koma ranar mai kuma ta zama ranar bakin ciki. To haka ya kamata musulmi ya fahimta. To amma da yake dokin mai baki ya fi gudu, akwai masallatai, akwai lasifikoki, akwai 'yan daloli, ko akwai masallatai, akwai lasifikoki, akwai 'yan daloli, akwai su malam an baki buɗe, malam ɗame da hannu, duka suna nan. Saboda haka wannan da wuya ya wuce, sai radda ba ɗamisa, malam ɗamisa hannu, malam an baki buɗe. To wannan shine. To yanzu gashi muna ta jin cidan hadari, za mu gaggauta ne saboda wasu na nesa, ko aƙalla mun fidda rana, ko ba hadari ba ne? Yawwa, hadari ne ke cida sosai. To ala ayi halin, sannan akwai al'adu wanda ke da yawa matasa yanzu su ba san wannan al'adun ba, kamar sa zare ga allura cikin farin wata. Ban san inda aka samu shi ba, amma shi ma a cikin Ashura akwai sun kawo hadisai da yawa cewa Allah ta'ala ya tsira da Annabi Nuhu daga cikin jirgi ranar Ashura ne. Alhali ba haka bane. Allah ya tsira da, ya karɓi tuban Adamu ranar Ashura ne. Alhali ba haka bane. Kowane akwai rana, akwai lokacin da Allah ya karɓi. Allah ya fitar da Annabi Yusuf daga kurkuku a ranar Ashura. Allah ya yi kaza, Allah ya yi kaza. Har kuma sai a je gidan matar da ta shekara ko nawa ne bata taba yaji ba, a ɗebo ruwan gidan a sha aiwa. Duk da irin waɗannan al'adu waɗanda suka nuna mutane suna da masaniya dangane da abin da ya faru, amma ba san ya abin yake ba, ko kuma sun san shi amma a dukunkune, a bibbirkice suka san shi. An lura ai. To amma alhamdulillahi, a daidai wannan lokaci da wannan karni, kamar da Allah ta'ala ya alƙawari, duk bayan lokaci Allah zai tashi wanda zai sabunta ma mutane addininsu. Ba sabon addini zai zo da shi ba, zai sabunta musu abinda suka manta ya tuna musu, abinda suka bari ya dawo musu da shi, abinda ba sa yi ya sanya ya ko shi ya fara. Alhamdulillahi, mun samu wannan tagomashi daga Allah madaukakin sarki. Mun samu lokaci da Maulana Sharafuddin Said Ibrahim Zakzaky hafizahullah ya rayar mana da wannan munasaba, ya fito mana ita karara kamar hasken rana cewa ga yadda abin ya faru, ga kuma yadda ake yi. Saboda haka muna godiya ga Allah da wannan ni'ima, muna kuma addu'a ga su mala, Allah ƙara musu lafiya, ya ja kwanansu, ya cika musu burinsu. Wannan ba ƙaramin tagomashi bane ta namu janibi. Kazalika kuntum min qablu famanna Allahu alaikum. Idan haka muke baki ɗayan mu, kuma Allah ya yi baiwa ya kawo irin wannan nasara da taimako. Muna godiya ga Allah madaukakin sarki. To wannan kenan. Saboda haka qadiyyar Imam Hussein alayhi salam ba boyayya bace, al'ummar musulmi sun sani, sun sani. Kaman qadiyyar Gadir ne. Qadiyyar Gadir musulmi sun san menene ma'anan Gadir. Wani babban mutum, na sha faɗan wannan, barin maimaita. Wani babban mutum a ƙasar nan, in na faɗi shi za a san shi, mashhuri, ya shahara sosai, ya shahararre ne, da na ce kaza za a gane. To sai jikansa ya zo, shi jikan yana tare da makarantar Ahlul Bait alaihi salam. Sai jikan ya zo sai ce mishi, kaka, wannan magana ta Ahlul Baiti kaza kaza dai, suka dan tattauna irin na maganar jika da kaka. Ya shiru, sai ce taso nan. Sai suka tashi daga falo, sai suka shiga cikin ɗaki, sai ya rufe ɗakin ya sa kuba. Ya ce wallahi tallahi Imamu Ali shine shugaban al'ummar musulmi, shine wakilin annabi bayan bayana, kuma shine aka, amma karkace wuri na kaji.
Salatu ala Muhammad wa ali Muhammad. Salli ala Muhammad ali Muhammad.
Sai karkace wuri na kaji. Wato shi a zuciyarsa yana itikadin haka, amma ba zai yi faɗa ba. Wannan daga cikin baiwar da Allah ya malan na ƙarfin halin faɗa da karantawa da faɗa da aikatawa. Wannan ba ƙaramin baiwa ba ce. Mutane da yawa sun sani amma ba za su iya faɗa ba, kuma ba za su iya aikata, ko sun faɗa ba za su iya aikatawa ba. Gidaje daban-daban wasu wurare a wancan lokaci ana raye da irin wannan munasaba. Akan zo a taru da daddare ai wa'azi. Akwai wani dattijo, lokacin mu muna yara ƙanana, Ana ce mashi ina tsaman ko Malam Dalha Magani sunan zake da haka ina kiyaye. Ya shekaru kusan 80 lokacin, gashinsa fari. Muka muna yan ƙanana lokacin zauren mu nan akan zo da shi irin wannan, yana magana akan ai ta kuka, kuma ana magana akan abin da ya shafi Imam Husaini da ranar Ashura da abin da ya faru, yana faɗa da gari yake zuwa. Dattijo ne, tsoho ne, sunan Malam Dalha Magani. Wannan abin yanzu ya faɗo mani ne. Yana zuwa yana yi, muna yara zauren ana kuka kuma sosai, ya wa'azi, ta magana, ya ta magana akan abin da ya faru. Har ma daga cikin abin da ya ambata wanda na kiyaye har yanzu shine ya ce ƙwallo da yara ke halbawa kan Imam Husaini ne ake halbawa, shi ya sanya sai muka kyamaci ƙwallo, iyaye mu duk suka kyamaci ƙwallo a wancan lokacin. Sai a ce kan Imam Husaini kake halbawa, kan dan annabin kake halba. An ɗauka kan Imam Husaini ake halbawa, wato kamar haka aka yi kan yadda ake halba ƙwallo haka ake haka riƙa halba kan Imam Husaini alayhi salam. Sai muka kyamaci ƙwallo tun wancan lokaci. Ni har zama ban san ma'ana ta ba ma ni in ana ƙwallo ban gane, ban ma gane me ake yi, saboda wannan abun ya cire shi daga raina baki ɗaya tun muna yara fa ƙanana. Wannan wasan ƙwallon yara na yi, amma lalle ni ban yi musharaka a cikin wasan ƙwallo, ban iya ba, ban san shi ba. Kuma wannan abin ne, wannan maganar da shi yayi ita ta yi man tasiri. Shekararsa wajen 80 da wani abu a lokacin da kire yake magana. Kaga ashe mutanenmu sun san wani abu mai kama da irin wannan wanda ya faru. To kuma na san wasu zaurukan duk ana yi, musamman irin su Kano da Zaria, wasu ɗaiɗaikun zauruka ana raye da irin wannan. An lura ai. Saboda haka qadiyyar Imam Hussein alaihi salatu wasallam qadiyya ce bayyananna. Mutane waɗanda ba su fahimta ba suna cewa muna taruwa muna koke-koke abin da ya wuce shekara 1000. Ai kamata in wani abu ya faru irin wannan, to in ka ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un shikenan ka gama. So ba bukatan ka tunatar da shi. A'a, addini ya dawwamar da adalci da zalunci. Har yau akwai maganan cewa wannan Kabila ya kashe wa? Ya kashe Habila. Yana cikin Qur'ani ko baya nan? To me yasa ake maimaitawa? Har yau akwai maganan cewa Fir'auna ya takura mutanen Banu Isra'ila, ya tursasa su. Har yau ana maimaitawa, ana karantawa. Ya kamata wannan ya wuce. Ya wuce? Yakwa. Har yau mutanen da suka yi zalunci suna nan rubuce, ana maimaita sunayensu. Har yau mutanen da suka yi adalci, har yau Allah ta'ala na ambatan Zulkarnain saboda adalcinsa. An lura ai. Har yau Allah na ambatan Namarudu da qadiyan Annabi Ibrahim alayhi salam, saboda zaluncin da aka yi ma Ibrahim aka jefa shi a wuta. Zalunci da adalci ba sa tsufa, suna nan har abada. Zalunci sunansa zalunci, adalci sunansa adalci. Saboda haka qadiyan Imam Hussein alayhi salam qadiya ce ta magana adalci da zalunci. Ka gaya man radda zalunci zai tsufa a ce an daina zalunci. Akwai ranar sai radda Imam Mahdi ya bayyana ya kawar da zalunci. To ka gaya man radda ba buƙatar adalci. Ba ran da ba buƙatar adalci. Adalci na nan, shine dawwamamme, shine Allah ke so, shi yake goyon baya. Saboda haka magana akan Imam Hussein alayhi salam magana ce akan adalci da zalunci. Magana ce akan shiriya da bata. Ka gaya man radda shiriya da bata za a ce ba buƙatar a yi magana akan shiriya da bata, ga shiriya ga bata. Akwai wa inna iyyakum la ala hudan aw fi dhalalin mubin, yana nan rubuce cikin Alqur'ani ana karantawa. Ko mu ko wasu kan shiriya suke, wasu kan bata suke. Me ma'anan wannan? Ana so kai tunani ka ga kan me kake, kan shiriya kake ko kan bata. Ma'anan wannan majalis shine a dawo da abin da ya faru nan, a karanta ma mutane su fahimta, su ga irin halin da addini ya shiga, su ga suwa suke tare da gaskiya, suwa suke tare da adalci, suwa suke tare da zalunci. Har yanzu tun daga wancan lokacin, kai ba wannan lokacin ba ma, tun lokacin da shaidan ya yi tawaye wa Annabi Adamu alaihi salam, tun lokacin da ya ma Allah tawaye, ya zama akwai jabha guda biyu, akwai bangarori guda biyu, akwai ɓangaren shaidan, akwai ɓangaren Annabi Adamu alaihi salatu wasalam. Su ake tafiya akan namadin Annabi Adamu alaihi salam, su ake tafiya akan namadin shaidan. Har yanzu tunda dan adam ne yana nan wanje, to zai zama akwai azzalumai, akwai adalai, akwai masu kira, akwai waɗanda ake kira, akwai wanda ke kan daidai, akwai wanda ke kan bata. To wannan karatun da muke majalis ɗin nan, na farko Wake tare da gaskiya muna tare da shi, wake bai tare da gaskiya mu janye jikinmu. Ɗaya kenan. Na biyu, wannan zaman yana taya manzan Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallama jajen abin da ya faru ga zuriyarsa. Da Allah zai ma wani kashafi a nan cikinmu, to zai ga manzan Allah sallallahu alaihi wa sallama yana ziyartar irin wayannan majalisu din.
Salawatu ala Muhammad wa ali Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Ko wani sojan jirgin sama ne, sojan jiragen sama ne haka a lokacin yaƙin Iran Iraq ana bin to sai ya zo da ya zo ya samu daman gaisa da Imam Khomeini rahmatullahi ta'ala alaihi. Sai ce mai imam din, kamar ya ce masa me ya zo yi ne, ya ce ya zo hutu ne, yana dan yan kwanuka daidai wannan lokacin farkon al-Muharram. Sai ce hutu, in ka huta me za ka yi cikin hutun? Sai ce na so ne, na saba duk shekara daidai wannan lokacin nikan je wuraren da ake wannan majalis din aza na Imam Hussein alaihi salam, nikan wanke kofunan dafa shayi. Dake su a wuraren magoya ban gida za ka ga ana dafa abinci ne, tukane kudurun rasiyat, tukane ne wasu sai an taka wani abu sannan a zuba abin da za a zuba a cikinsu. Tukane sun girma, wasu kuma suna dafa shayi suna bayarwa, wasu suna tawassuli da wannan, suna tawassuli wurin biyan bukatunsu da kuma samun rahama da gafaran Allah ta'ala. To sai ce shi ya saba shi wanke abin da ke direban jirgin sama, tayyar, ba mara aikin yi ba, ba ya da aikin yi ba. Kasan mutane sun ɗauka wa dunnan mu ba mu da aikin yi, wato haka nan wai aikin baban giwa muke, ba mu san abin da muke ba, kana taron marasa aikin yi ne. To wannan direban jirgin sama ne, shi ne ya samu hutu a Almuharram, ya ce yana wanke kofunan shayi, in an sha shayi shi ke tattara kofunan ya wanke ya adana. Shi ma kuma ya ce to ba laifi, amma ina so kai mun alfarma guda. Ce ya ce ya imam me kake? Ya ce in ka wanke kofunan ni ma ka wanke kofi biyu a madadina. Ya ce na yadda, a madadina ka wanke kofi duk inda ka je ka wanke kofi biyu a madadina. Inda aka san darajan goro, nan ake masa mene? Me ake? Ina Hausawa? To, a ba magogi ba, magogi na tsofaffi ne ai. To shi ne. Saboda haka ƙadiyan Imam Hussein, irin wa'annan ƙadaya ɗin da wa'annan bayanai ɗin na mu'ujiza na karamomi, wanda insha Allah duk za mu gansu a cikin karatu yau, kamar gabatarwa ne. To su suna ganin cewa hatta zubar da hawaye, Ayatollah Bahjat rahmatullah ta'ala yana cewa idan hawayen Imam Hussein sun kwararo, to kar ka sanya hannu ka share abin nan, kar ka sanya hankici kai, kar ka sanya hankici ka share, sa hannu ka daji ne shi jikinka, ka goga shi jikinka. Ya ce wannan babban matsayi ne, kuma insha Allah ta'ala akwai lada mai yawan gaske. Zai zo yana kyalli yana haske wajen da ka shafe hawayen Imam Hussein. Na wasu hawayen, na wasu hawayen sun ƙarfin a shafe da hannu, sai dai a sa hankici wajen ko wanda aka iya shafe an shafe, wanda aka za a sa hankici a sa hankici a shafe, wanda za ga ya fito har da su majina da su duk an shafe, an shafe. Kukan ake riris, kukan ake riris. Sannan kuma wanda duk ya zubar da hawaye albarkacin Imam Hussein alaihi salam da wannan munasaba, to Allah ta'ala makin sarki ya haramta wannan idanun daga shiga wuta, ya zama haramun gare shi wannan idanun ya shiga wuta. Sannan kuma zai samu ceton Imam Hussein alaihi salatu wassalam. Wannan daidai wannan lokacin za ka ga mutane yanzu musamman a Karbala da Najaf da sauran wurare wanda suke da munasaba da wannan, wanda suke da alaka da wannan wurin, to yanzu ba ƙaramin kai da kawo ake ba da zirga-zirga. Na ga wayansu sun taho kilomita 700 tun cikin Zulhijja suka fara tafiya, kamar kilomita 700 ke tsakaninsu, amma sun taho ƙasa, jerin gwano, jerin gwano sun taho ƙasa kilomita 700. Za su zo ranar 40 suke hari, 40 na Imamu kuma 20 ga watan mai kamawa na Safar za su zo Karbala saboda ziyaran Imam Hussein alaihi salatu wassalam. Su kawo ziyara da mubaya'a ga manzan Allah. Ziyara ga Imam Hussein mubaya'a ce ga manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, goyon bayan annabi ne.
Taimaka ma manzan Allah ne sallallahu alaihi wasallam, wanda Allah ya bashi daman zuwa ya tafi, wanda bai samu daman zuwa ba ya yawaita ziyarta Ashura. Akwai ziyarta Ashura, ziyaran Ashura, ya yawaita kullun ya karanta. Akwai wannan kisa na cewa wani mutum to shikenan mai aikata abin da ya ga dama, ba ruwan shi, yana abin da ya ga dama a rayuwarsa. To shine sai ya rasu. Da ya rasu kuma sai aka gan shi kuma yana shagali, yana shan daɗi, yana shagali, yana shan daɗi. Kai ya baka aikin komi, kana ga kai inda kake a gari kawai kana fankashali haka, kana abin da kaga dama. Amma kuma zai ya ce ai na samu makwabtaka ne, na samu da makwabtaka da wata dattijuwa da aka rufe ta, wadda kullum sai ta karanta ziyartar Ashura. To shine Imam Hussein ya zo ziyara wajen, sai ya ce duk wanda ke wajen nan Allah ka yafe masa. To shine kaga na shiga ciki ni ma.
Salatu ala Muhammad wa ali Muhammad. Salli ala Muhammad.
Albarkacin ita wannan dattijuwa ɗin, albarkacin wannan dattijuwa da aka rufe, shine aka mata aka ce ma ya ce cikin mafarkin aka ce matar wane. To sai je wacce mutum da ya gan shi ya je ta neman wannan, sai je same shi, ya ce an ce mata ka tara suna zo maka ta'aziyya kaza kaza, yi masa ta'aziyya. Ce amma matarka me take yi wannan cikin ibadodi wanda za mu kwaikwaya? Ya ce to ban san dai da ke ka san ni baro gida nake in fito in yi hidimomi na, amma na san kullun sai ta karanta ziyartar Ashura, kullun sai ta karanta ziyartar Ashura. Albarkacin wannan Imam Hussein ya ziyarce ta kuma ya albarkaci duk wanda ke wurin cewa Allah ya yafe masa kurakuran, saboda ka sai ya shiga cikin wannan addu'a na Imam Hussein alayhi salam, albarkacin ita wannan dattijuwa din. To ka gani malam, saboda haka wannan al'amari na rayar da gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda yake cewa Imam Sadiq rahimallahu man ahya amrana, Allah ka gafara ka yafe mu wanda ya raya al'amarinmu. Daga cikin raya al'amarinmu har da wannan majalis din, wannan majalis wanda suke nuna magoya bayan gidan annabi tsantsa zunzurutunsu. Kasan wannan shi ke bayyana su wane ne wayannan, domin akwai wani alami da aka bambanta da shi, shine baƙaƙen kaya. Baƙaƙen kaya na nuna jaje da damuwa. Baƙaƙen kaya akan nuna jaje da damuwa sai zama ba 'yan shi'a ne kawai suke yi ba, al'ummar musulmi, al'umma da yawa suna yin wannan, har da wanda ba mu musulmi duk suna yi, suna sa baƙaƙen kaya domin kamar wata al'ada ce ta duniya wadda suka ɗauka. Akwai wanda suka yi ko albashi ne aka hana suka yajin aiki, duk suka sa baƙaƙen kaya, suna yajin aiki an hana su albashi. Alama ce ta nuna takaici. Ballanta namu bisa koyarwa ne. Ranar wafatin Imamu Ali alayhi salam an ce Imamu Hassan ya fito da baƙaƙen kaya da baƙin rawani, ya zo ya huɗu ba, ya ma mutane jaje, ya musu ta'aziyya da baƙaƙen kaya da kuma rawani. To akwai kuma wurare daban-daban wayanda wurare ne na damuwa inda ake amfani da baƙaƙen. Saboda kuma muna sawa ne bisa shin ma in mun sanya in ya dame ka ina ruwanka? Ma in mun sa baƙin kaya ina ruwanka? Laifin me muka yi? Laifi ne a sa baƙin kaya? A wace shari'a din? In laifi ne, in zunubi ne, wa za a ba? Kai za a ba da kake kallo kana suka, ko mu da muka sa? In laifi ne, wa za a ba zunubin? Mu, ko ba ka bane? In kuma lada ake samu, waye hasara? Shi da bai sa bai da suka, ko ba ka bane? Yau to shine, ba ruwanka da bakaken kayan mu, ba ruwanka da hawayen mu, dama namu ne hawayen, ba naka bane, kuma kai ba mu ce sai kai ba. Saka hawayen mu ne, mu zubar da abun mu yadda muke so. Mun san dalilin da yasa muke zubarwa. Annabi muke kwaikwayo, don shi ya fara zubar da hawaye game da Imam Hussein alayhi salam tun yana jariri. Tun yana jariri manzo Allah ya fara, aka miƙo mashi ya kalle shi ya zubar da hawaye. To wannan abun ne muke kwaikwayo, shine muke ɗabbaƙawa, kuma shine muke jaje, kuma shine muke wato ainihin taya junanmu juyayi har ranan Ashura, har ma watan ya ƙare. Domin wannan ƙadiyya tun daga Zulhijja ta fara, tun daga Zulhijja abin da Imam Hussein ya bar gida Har Almuharram ya ƙare, har Safar ma kusan ya ƙare, har ƙarshen Safar wannan abun yana nan. Ana abu guda kawai, shine kuntata ma 'ya'yan Annabi, kuntata ma jikokin manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi sallama. To mu muna tir da kuntatawa 'ya'yan manzon Allah. Mu muna tare da 'ya'yan manzon Allah, ba mu tare da makasa iyalan manzon Allah. Sannan kuma ba da baki muke faɗa ba, aikace muke yi. Alhamdulillah, gashi muna majalisi, gashi mun saka baƙaƙen kaya, kuma insha Allah ta'ala za mu yi jerin gwano na Ashura, za duk abin da ake za don nuna jajenmu ga manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallama. Sannan muna tir da abin da ya faru na ƙona Alƙur'ani da cin zarafin Alƙur'ani, wanda ba wani abu ya ja wannan ba kamar yadda nace illa Saƙifa. Saƙifa da aka yi, Saƙifa, malamai sun san Saƙifa, malamai sun sani amma ba su gaya muku. Saƙifa ta haifar da halin da muke ciki. Saƙifa ta haifar da ƙona Ƙur'ani. Abinda aka yi a Saƙifa shi ya haifar da kashe Imam Hussein alayhi salam. Abinda aka yi a Sahifa shi ya kai ga farmakin kabarin 'ya'yan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Abinda aka yi Saƙifa shi ya samar da abinda ya sa waɗansu suka je suka tona kabarin Imam Hussein alaihi salam. Abinda aka yi a Saƙifa shi ya jawo abinda aka yi kai hari wa markadin Imam Al-Hadi alaihi salam a Samarra. Abinda aka yi a Saƙifa shi ya haifar da nisanta shari'a daga al'umman musulmi. Abinda aka yi a Saƙifa shi ya nisanta Alƙur'ani daga rayuwar al'umman musulmi. Abinda aka yi a Saƙifa shi ya haifar da koma bayan musulmi. Wannan mutum ya so ko ya ƙi, in ya natsu ya karanta, inda yana da hankali da buɗaɗɗen zuciya, zai gane haka, zai gane haka. Sai dai mene, ba za mu iya dawo da baya mu gyara yanzu ba, amma muna iya yin ta kanmu. Shine kuma abin da muke. Ba za mu iya dawo da waɗanda suka yi abin da suka yi ba can baya, mu dawo da su mu ce to kai kaza, kai baka kyauta ba, kai kai kaza. Duk wani ba haƙƙin mu bane wannan, don tuni sun diga sun sadu zuwa aikin su. Amma haƙƙin mu ne mu ɗauki matsayin cewa to mu ma fa ga matsayar mu. Yawwa, haƙƙin mu ne wannan, haƙƙin mu ne. To alhamdulillah, muna fata Allah ta'ala ya taimake mu. Allah ta'ala yadda muka fara ya nuna mana ƙarewa lafiya. Allah ba mu ladar da ke ciki, ya kuma tsare mu daga dukkan abun ƙi. Muna fata kuma in za a zo kamar yadda aka saba ya zama cikin nizami, cikin tsari da tsafta da baƙaƙen kaya. Ko da ba sababbi ba ne, aka wanke aka goge, ai na ganin kamar zai fi ko? Yawwa, in aka wanke aka goge to zai fi. Ko da ba a goge ba ma, alal aƙalli wannan zai taimaka in dai sun samu. Yawwa, in dai sun samu. Muna wata ƙasa da baƙaƙen kaya ma suna da ƙoƙarin su gagari mutum. Muna wata irin ƙasa ta azzalumai, wayanda fanɗararru, azzaluman da ba su jin wa'azi, ba su tausai, ba rahama, ba jin ƙai. Saboda haka yanzu mutum yana ƙoƙarin ya numfashi ne ma. A Najeriya mutum in ya samu arzikin numfashi ya yi nasara. In ya samu arzikin yin numfashi, ba sabbin kaya ba, numfashi, to ya yi nasara. A to ana iya kashe ka ko'ina. In ƙauye kake ana iya kashe ka a ƙona rumbunka, a kore ka. In binni kake ma ana iya kashe ka. Ko ina ana iya kashe ka. In ma kana da mota ne kana iya faɗa rami, ga nan sun bar shi baro baro, zaɓi rami ka shiga, sai ka faɗa rami ka faɗi ka mutu. Ko ba lura ba? Yawwa, in ina kake, ko ina kake kana iya mutuwa. Saboda haka babban nasarar ɗan Najeriya shine a wayi gari yana numfashi. In ɗan Najeriya ya samu damar numfashi to yayi nasara. In yana numfashi. Saboda an haukata shi, an gigita shi, an zautar da shi, ya shiga neman tuwo, abinci kawai ke nema ko ta halin kaka. Saboda haka duk irin wayannan abubuwan ma sai gansu kamar rashin aikin yi ne. A zauna ana kuka, ana share hawaye, ana saboda ana jajen abin da ya faru gidan Imam Hussein, ana ƙoƙarin a ɗinka baƙaƙen kaya, duk ba ta wannan yake ba. Ya za a yi ci abinci ya numfashi? Shikenan. In aka baka da numfashinka to kai yanzu kai ne mai babban rabo, don wasu an kawar da su, ko haɗarin mota, ko kaza ko kaza, gashi nan gashi nan daban-daban. Haka a Najeriya babban sa'a ka da rabonka shine ka zama kana numfashi.
Amma daga nan zuwa gida kana iya ɓacewa, ko a ɓatar da kai, ko a sace ka, ko a kashe ka. In ka ce masallaci ba yiwuwan ka dawo masallaci, ka je masallacin hamsu salawatu ko juma'a, to ba tabbacin ka dawo, ba tabbacin ka dawo. To tunda an hana mana rayuwar duniya mai ta yi daɗi, rayuwar mu ta duniya an hana ta yi daɗi, kuma sai a hana mai rayuwar addini, kuma za a hana mu rayuwar addini, tunda ana ganin cewa shi kansa taruwan wannan da addinin barazana ne, shi ma wannan taruwar barazana ce, wannan addinin barazana ne, wannan koyarwar barazana ce. Haka akwai masu ganin haka nan, akwai masu ganin wannan taruwar tamu duk ta barazana muke, muna barazana ga tsaron ƙasa. Haka wasu ke gani, wannan barazana ce ga tsaron ƙasa yin addini. Ba maganan ka samu duniya ba ko ai fafutukar samun abin duniya ba shine barazana ba. Barazana shine ka zama kana addini, kana riko da addini, ya zama barazana. Saboda ka yanzu kai abin tsoro ne, kai barazana ne yanzu ga tsaron ƙasa, kuma dole a yi maganin ka. To akwai masu ganin wannan, akwai masu ganin wannan. Wannan kuma ba sabon abu ba ne, ya faru da yawa. Cikin wannan waƙen Buhari an karkashe mana mutane wurare daban-daban cikin wannan irin munasaba ta Ashura. Nan ma an kawo hari, motocin soja da 'yan sanda sama da 40 suka zagaye gidan nan, suna harba harsasai da tear gas masu somar da mutane. Shi ko Kaduna da Zaria da Abuja da Kano da sauran wannan kuma shi wannan ya mafi a ƙirga shi, da Sokoto da sauran wurare, da Jos da wurare daban-daban, ko ba lura ba. Saboda haka duniya sun kyanke ne, sun tare addini ma kuma suna ganin shi matsayin laifi. To da wani za mu haƙura? Mu haƙura da duniya mu bar masu mai addini, ko mu haƙura da addinin da duniya duk baki ɗaya? Wane kamata mu yi? Gara mai addini mu bar masu duniyan, ko mu yi addini. Insha Allah sakamakon addinin mu ma sai Allah ya inganta rayuwar mu ta duniya, sai a wayi gari rayuwar mu ta inganta ta duniya. To shine in dai za a ce labbaika ya Hussein,
لبيك يا حسين، لبيك يا حسين.
To dole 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 mara gaskiya hantarsa ta kada. Sun san ma'anar labbaika ya Hussein. Aka ce labbaika ya Hussein, to mara gaskiya fa dole hantarsa ta kada. Eh mana, Henry Kissinger haka ya faɗa ko? Henry Kissinger ya ce su Shi'a suna tashi ne da fika-fikai guda biyu, Imam Hussein da Imam Mahdi. Suna in sun tuna tarihin Imam Hussein suna gaba-gaba, in suka tuna bayyanan Imam Mahdi alayhi salam suna ƙara gaba-gaba. Saboda kamar fika-fikai ne guda biyu da suke sa su suna gaba-gaba, kullum suke gaba suke yi.
صلوات على محمد وآل محمد. صل على محمد.
Yanzu maganar da ake, miliyoyin mutane suna nan suna irin wannan majalis a duk duniya, duk faɗin duniya, har da ƙasashen da ba ruwansu da addinin ba, kamar Ingila, kamar Amerika, kamar Jamus, kamar sauran ƙasashe, suna nan suna irin waɗannan majalis ɗin. Haka kuma ballantana inda dama nan tushen abun yake, kamar Iraki, kamar Lubnan, kamar Iran, kamar Pakistan da sauran wurare. Ko ina yanzu majalis, idan mutum zai bibiyi site da sauransu, to zai ta ganin hotuna irin waɗannan na majalis. Saboda wannan abu da muke ba bid'a ba ce, sunna ce, sunna gidan annabi ce, ba bid'a ba ce, sunna ce. Wanda ke ganin sa a matsayin bid'a, da Allah kada ya yi, kada ya bid'a. Wanda ke ganin sa a matsayin bid'a, da Allah an hutar da shi, ba sai yayi ba. Yawwa, ba sai yayi ba. Amma dai alhamdulillahi muna godiya ga Allah madaukakin sarki da ya rayar da mu ya kawo mu wannan lokaci da wannan shekara wadda muka faɗa bara, muka ce ko mun so ko mun ƙi za a kwana a tashi watan wata rana abin da muka yi bara wasu lalle ba su nan za a yi. Haka ne? To me ya faru? Ya faru. An waye gari waɗansu waɗanda muke tare da su yanzu ba su nan.
Ba su nan. Ɗaya daga cikin khadiman wannan muhalli, Malam Awwal, wanda Allah ya karɓi rayuwarsa kamar kwana 40 ba kaɗan da suka wuce, 40 ba ɗaya kenan, kusan 40 ba ɗaya, gobe ne 40 insha Allah. Mun tashi majalisin goben Allah kai mu za mu yi addu'an 40 insha Allah. Kwana 40 ba ɗaya yau da barinsa duniya. Bara kuma muna nan tare da shi, duk wannan hidiman da shi ake yi ba. To muna fata Allah ya cika masa ladansa, ya ɗaukaka matsayinsa, ya haskaka kabarinsa. To ba shi kaɗai ba, maza da mata duka akwai wanda muka rasa a daidai wannan gaba ɗin. Kuma tabbas mu kwana da sanin in Allah ya kai mu baɗi, to wasu na kuma ba su nan, wani baya nan ko wasu ba su nan ko wata ba ta nan, lazim haka Allah ya tsara. To muna fata ya zama wannan abin da muke ya zama babban guzuri da babban riba, a yi amfani da dama a rayar da majalis na Imam Hussein alayhi salam, a rayar da waɗannan majalis, a yi abin da ake iya yi na alkhairi, a kuma zama cikin tawali'u, kuma a tuna da kishin Imam Hussein da yunwan Imam Hussein da wahalan iyalansa, ya zama an tuna da su, an kuma iltizami da wannan. Muna fata Allah girmama ladanmu, Allah ta'ala mulkin sarki ya taimake mu, ya taimaki malam a cikin wannan al'amari. Allah ta'ala ya kasance tare da malam, ya inganta lafiyarsa ta iyalinsa, ya ba shi rinjaye. Ina ganin dalilin hadari kila zan za mu takaita insha Allah, gobe sai mu dora bi iznillahi ta'ala. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.